Ai mai laifi mai laifi ne. Shekara nawa ana baka training akan ka gane mai laifi? Ka san mai laifi.
A ilimance sun
Me ka gani tare da shi? Me yayi? Menene ka samu na babu?
Ba ƙarina sun san.
Babu ko ɗaya. Wallahu almusta'an.
Wani mai laifin ya ba su cin hanci sun sa.
Sun ma nema naƙi. Sun ma nema naƙi.
Dukan ƙyale mai laifin in ya ba da.
Na haka ne ina miƙa ma Allah ne ma kukana da huzuni ilaihi. Da izinin Allah kuwa. Domin menene duk ribar rayuwar? Ka samu shahada, wato ka samu aljanna, karɓuwar yadda da Allah. Eh, ka bi ma'ana ka samu kyakkyawan cikawa nake so in ce. Shine ribar rayuwa. Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa. Duk wata wahala da duk wani ɓacin rai kuma ya wuce. Wa naza'ana ma fi qulubihim min ghil. Aljanna babu ɓacin rai. Komai za ka ji shi daidai, amma a nan kan dole ne ranka ya ɓaci. In ranan ta kewayo, ina gayyatar mu dan wannan ranan sai mu taru mu yi makoki da baƙin ciki.
Ranar ɗaurawa, ranar ɗaurewa ko ranar saki, ranar fitowa.
To wannan shine gwaji, shine gwada mutane ka gane yadda suke fahimta.
Dalilin yan maulidi.
Eh, dawo sai su ce a gaskiya in ranar ta yi fa za mu zo.
Ya kamata.
To ba su fahimtar karatu kenan. Ba su fahimtar karatu. Ƙa'ida ƙa'ida ce, ko a kanka ko a kan waye ƙa'ida ce.
Muhimmiyar rana ne.
Eh, muhimmiyar rana ce ranar za a taro a yi baƙin ciki, a yi lakcoci.
A sa baƙaƙe.
Eh, baƙaƙen kaya kenan. In aka kai, eh, a hankali ne, ba ranar farko ba za a sa ba. Amma in aka zo aka yi, aka ƙara, to sai a fara, wani sai kawo shawara. Sai ce ai baƙin ciki na tare da baƙaƙen kaya. Sai a fara sa. Shi yasa wannan zaman makoki da ake yi zaman baƙin ciki ne ai. Kiristoci na sani da wannan. Kuma a Misira baƙaƙen kayan suke sa in za su yi. To mu ma an shigo mana da shi, in an yi mutuwa sai an zo an yi zaman makoki. A zo a sanya canopies. Wai a zauna ciki ana abin nan. Allahul musta'an. Cap ita. Lallai mai riko da musulunci manzo Allah kai gaskiya. Kamar mai riko ne da garwashin wuta. Wannan asali na Abu Huraira ko kamar garwashin wuta ne ka riƙe da shi, wahala za ka sha. Ka saki musulunci ka zauna lafiya. Ka riƙe musulunci mutane su ce dawa Allah ya haɗa ba da kai ba. Amma ba za su yi faɗa da musuluncin kai tsaye ba, sai dai a yi ta faɗa da siffofin musuluncin kawai. Yau ko aure ka nema, in dai kai mai riko da addini ne, na rantse maka da Allah ba za ka ji alheri ba a bakin mutane. Kuma musulmi ne su, amma wallahi ba za ka ji alheri ba. Amma idan dokokin manzon Allah ka take su, ka aske gemun ka zubar, ka sanya wando falau-falau a ƙasa yana can ƙasa, ka daina waɗannan harkoki na sauraron karatuttuka da sauransu, kana ɗan shan tabanka, sai dai kuma kada ka yi laifin talauci, ya dai zamo kana da ɗan wani abu a hannu. Eh, dan in dai da talauci shi ma wani babi ne mai zaman kanshi. Eh, amma dai kana dai da abu ko ta haram ne ba matsala. To waɗannan zukata ya za a yi waɗannan zukata ka ji daɗin rayuwa cikinsu?
Disko na tashi a motar jifa-jifa.
Ko ƴar waƙa ne ma za a baka da gudu, ana murna ana ma godiya. Eh, amma kaɗa yawa ta samu miji. Amma ka zo da addini, kowa zai ɗaga tuta. Wannan sai a yi ta lissafo muka yawwa, sai an jefa maka Boko Haram. To wannan irin al'umma ne ake rayuwa ciki. To me matsalan wannan abin?
Jahilci. Dukkanin malaman sunna za ga in suka kalli irin waɗannan jahiliya da ke shigo mu al'umma, sai su ba da laifin zuwa ga me? Rashin karatu. Rashin karatu shine matsalan da yake faruwa a cikin mujtama'an. Amma malaman suna ba su cewa gaba ɗaya an zamo jahiliya. Domin ga ce an zamo jahiliya, akwai lawazim cikin magananka. Ka lizumta ma al'umman takfiri, fita musulunci, ka kafirta ta, ta fita gaba ɗaya. Shi yasa Sayyid Qutb muka ji littafan shi abin da yake faɗi kenan. Kardawi ya faɗa, ya ce ya halatta a yi jihadi a kakkashe mutane saboda kafirai ne su, kafirai ne su. Da wannan za ku gane fikirar Boko Haram ɗin. Su kashe-kashen da suke su sa bom ta da kasuwa, ai dan arna ne a wurin ai suka taru. A masallaci a sa a kashe mutane, ai dan duk arna ne a wurin kawai. A nasu fahimtar. Saboda al'ummar ta riga ta kafirci. Me yasa? Saboda babu nizamin tsarin rayuwa na mulki na musulunci a hannu, su da shi suke hukunci. Shi yasa yan ana magana kan Sayyid Qutb, to kai magana kan dukkanin ƙungiyoyin nan ne na 'yan harka. Dukkan ƙungiyoyin harka ka taɓa su. Ka taɓa Ikhwan, ka taɓa Sururiya, ka taɓa Alƙa'ida, ka taɓa wannan, kai har cikin 'yan ƙungiyar nan taku masu da'awar sunna na Najeriya, ka taɓa da yawa daga cikinsu. Da 'yan salafiyan ku na Najeriya duk ka taɓa su, inda ka taɓa Sayyid Qutb. To kuma Sayyid Qutb ga matsayin shi kamar yadda malamai suka yi mana bayani a mahangan sunna. Sayyid Qutb shine ubansu, duk shi ya tattara su. Duk wannan wa'azin nashi fa ku kalla, gemun shi a aske yake, sai gashin baki bari ana. Wai duk wannan bayanin na cewa an bar manzan Allah mai duk an kafirta, ya kwashe gemun shi ya zubar, kuma wandan shi a zube yake a ƙas, da necktie ɗin shi da coat ɗin shi, da gashin baki irin na 'yan revolution na Hitler a nan ƙarƙashin hanci, amma nan gemu an zubar. Wai da haka shine mujaddadin musulunci. Shi yasa Ahlus sunna yawunsu daban ne, tunaninsu daban ne, fike komai nasu daban ne. Amma 'yan harka ɗin nan abin ba sauƙi malam. Jiya muna fitowa karatu, wani bawan Allah ya tsayar da mu akan cewa wai shi wannan bawan Allah da muka mai nasiha ya tafi yana cewa wai an ko an zage shi ne, ko an ci mutuncin shi, ko an gaggaya mai maganganu. Mai zuwa da aƙidar ibadiyya, khawarij ne, wanda su ma cikin maraji'in su Sayyid Qutb, qala Sayyid Qutb, ba za ka ga kowane malamin sunna ba ciki sai dai Sayyid Qutb. Shi kadai ne nasu, saboda shi ya zo da aƙidar su. Tunda maganan Qur'ani halitta ne, suna kai, shi ma yana kai. Maganan cewa gaba ɗaya an yi ridda, ana so a kawo jihadi a gyara ƙasa duniya, suna kai, yana kai. Maganan tuhuman kalifofi, musamman ma Usman bin Affan, Sayyid Qutb jagora ne. Tuhuman Usman bin Affan, yana goyon bayan waɗannan matasan nan da suka zo suka kashe Usmanu da sunan jihadi, yana goyon bayan su. Shi yasa shi Sheikh Rabi yadda ma yake kalla ya ce shi dai ba zai iya roƙa mai gafara ba, amma ba zai hana kowa ba. Ya ce domin ka kalle shi a matsayin da Allah ya baka ikon ganin shi, shi da ya bincike a kan shi ya san waye Sayyid Qutb fiye da kai. Ko da aka yi muhadara a Jidda gaban Bin Usaimin, me za ka ce kan Sayyid Qutb? Ya ce ni ban san shi ba, amma ga malami nan tare da ni ya yi wallafa-wallafa a kan shi.
Sheikh Rabi.
Shi ya bayani akan wane ne Sayyid Qutb.
Masha Allah.
Bin Usaimin yana da ƙasar ɗin sauti nan suna da fa'ida ku riƙa samu. Sheikh Rabi yana karɓar microphone ya ce kun ga fa malamai ko aka tambaya Sayyid Qutb suka ce ba su san shi ba. Ya za a tambayi Bin Usaimin, Bin Kasir ya ce bai san shi ba?
Misali mai kyau.
Ya ce wannan dalili ne na nuna cewa wannan ɗan harka ne, ba malamin ilimi ba ne. Irin ɗan harka ne kawai, caji a zanga-zanga, a fito a zagi gwamnati, a meye, A ɗibo makami a je a yi yaƙi. Ɗan nan ne, amma ba ɗan maganar ilimi ba ne shi. Sannan ya fara bayanin akhta'un shi cikin aƙida da irin afkar nashi da sauransu wanda suke da haɗari ga al'umma, yau su suke bayyana ma mutane. Amma muka ga ɗaya daga cikin malaman nan fa naku salafiya, muka yi mai tambihi kan wannan, ya ce ba zai ji ba, ba zai karanta ba, bai kaza kaza, ya fizge littafin ma yayar. Malamin ya rubuta a lokacin kan ta'aliki kan akhta'un shi da haɗarin shi, ya fizge yayar. Amma da ya ga wuta gwamnati ta buɗe ma waɗannan mutanen, sai muka ji shi a rediyo yana cewa wai shi wannan fikirar daga Sayyid Qutb aka samu kaza. Suleiman dan Fulani ya zo ya same ni takaici wallahi, muka tafi gidan rediyon ma, muka tafi gidan rediyon ma mu ƙaryata shi, suka ƙi yadda. Abin da ban haushi ne ai, bayan ka halakar da wanda ka halakar, ka tsamar da su kuma ka ƙi, wai ka zo kana nuna kai dai daban. Yau da yinin nawa ba daɗi yau. Kuma yau ne niyyar in je ga waɗancan kiristocin naku masu son hana masallaci, don haka yau dai ganawa na da su ƙila ba zai yi daɗi ba, saboda muddina ya riga ya ɓaci tun kafin ma in shigo nan ne ai.
Haƙurin mala ba su su ɗan daga lokacin kuna cikin nishadi sai a je.
A'a, me ya ciki? Ni ne niyyar in yi musu bayani, masallaci za a yi, sai me ba ku so? To ku gaya mana dalilin rashin so, sai mu je mu faɗa, mu ko mu shiga kotu da ku, likita ya abin nan, alkali ya shigo ya mana bayani cewa ba mu da hurumi a dokan Najeriya mu gina masallaci a wurin. In kuma kun ce a wurin ne bai yi ba, to ku canza mana wuri, ku ba mu wani fili na daban, sai mu je mu gina a can. Ni niyan bayanin da ne musu kenan, ba wani koye-koye kuma zuwa yaushe za a yi koye-koye abin da za su gani da idonsu.
Ga wata shawara ba za ku duk dai sarki yanzu ba sarki ba ne ba. A su sa Suleiman ɗan Fulani mutumin shi ne sosai sosai.
Sarkin yana
Nan ka daure.
A ba sa shiri da shi.
Eh, na'am, duk da
Ba sa san shi saboda shi yankin Kadaure yake, mu ko muna yankin Dan Huni ne.
Wanda yake yana da alaƙa da sunan jini. Ko shawara
Kare ba sa san shi ba, ai ɓata show za a yi aka kawo shi.
Wallahu musta'an.
Ba sa san shi, ai suna ganin yanki ne nasu aka ɗiban mishi aka ba shi.
Gaskiya ne ƙwarai.
Don haka ya rage musu iko ne, don haka ta abin da zai faɗa su ga abin da dai ka ce da ɗan bushiye ne, da ɗan bushiye suna ba shi gyara shi ne babba.
Ba sarakuna ba ne, sai na ɗan bushe yanzu shine sarki.
Yawwa, to da shi ne tunda suna ba shi girma shi ne babba, to ƙila ya iya wani abu, amma ko ka same shi zai ce ku je ne ta ƙasa ku faro sannan ku zo wurin shi, don shi ba zai je ya tilasta musu kan wani abu ba. Ai sarautar ba irin ta da bace, mu ne muke kiyasinta, ba irin ta da bace. Ai ba su da ikon hana abu, sai dai da sunan mutanen yanki kawai ba su so, ko ba sarauta, kasancewan ku mutanen yanki ne ba ku so, to abin lura ne shi abin lura ne. Shi ke da mu ce ku sake mana wuri, sai su ba mu wani wuri, in mun ga ya fi mana bayan mu ce to can gara can. To shi ne abin da ne niyya yanzu, in ma mun je zan neme su wa tun a waya yanzu in ce yana son ganin su, in mun je mu gaba, tun da na san jiya da an gama gaya musu komai ko sun gama sanin komai, da haka garan ma mu yi shi gaba ɗaya a gama a wuce wannan babin. Suna ta so su gane menene.
Ita wannan matan ta so kusan ita take tara mijinta ma ne.
Ba damuwa, ba damuwa, wannan ba matsala ba ne ai. Abin da ya da komai mun kai wurin tsayawa dai ko? To me ya fitar da mu ne daga wannan karatun?
Wani sunan sijin.
Ah, sijinul qanatir.
Na'am.
في أواخر.
To shi ne yake magana cewa ai wannan waɗansu matasan Ikhwan a wannan kurkukun na Kanatir, a nan ne suka sami wannan fikira ɗin fi awakhir khamsiniyat, a ƙarshe.